Mutum ma ya yi karatu a kasan nan a matsayin kai.
To ni fa ka duba ka gani, da wannan sana'a kaɗai na dogara, amma wallahi sai in kwana 3 ban samu aiki ba. Ya mutum zai yi? Haba.
Wallahi. Yasa na ce ma na daina zaɓe. Ka duba manyan 'yan siyasan ƙasar nan. Kawai su buƙatar su kawai suna so a zaɓe su. Da zarar an zaɓe su suka je, kawai sai dai kaga sun rabu da mutum. Ba za su kuma taɓa dawa su waye ba, wadanda na su ɗauki alƙawarin za su taimaka da matasa su yi karatu.
Duk sata suke fa.
Hello. Barka ne. Ina gajiya. Madalla. Ai ina nan. Da dai gab da shigowa na nake jin wasu bayanai daga gare ku. Kawai ban ji daɗi ba. Shi yasa na zaro na katin zaɓen. Na ce babu makawa babu shakka sai na fahimtar da ku dukkanin abin da ya dace. Ni ma dama ce na daina zaɓe. To amma yanzu dole in jajirce wurin ganin cewa na tattaro hankalin matasa su ma sun koma ga manufata ga baki ɗaya.
A kan me yasa?
Akan wanda ya tsaya takarar ɗan majalisa mana a Ikara da Kubau. Na rantse da Allah ba duka ba ne mutanen banza a 'yan siyasa. Wannan mutumin jajirtacce ne, ingantacce, mai son ci gaban talaka, mai kuma ƙoƙarin ganin cewa ya ga talaka ya karatu. Na rantse da Allah idan na tsaya lissafa maka manufofin shi akan wannan kujera yake so ya aiwatar, za ku sha mamaki. To hakika muna jajirtacce gwarzo, wato Alhaji Mustapha Aliyu dan Ayi baban Ayye, shine zai tsaya mana dan takarar ɗan majalisa a Ikara da Kubau.
Kada ka ce dan Ayye baban Ayye.
Kwarai kuwa, dan Ayye baban.